Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar wannan gida. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar wannan gida, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Yau ma kamar kullum za mu ba da wannan sirri na kiranyi ga wanda yake da buƙatar kiranyi, insha Allah sai ya rubuta wannan sirri mai albarka, wannan dalasimi guda biyu. Bayan ya rubuta su, sai ya samu wato ainihin zai rubuta su a ƙwan kaza kowace iri wadda ta yi ranar ƙwan. To in aka samu ƙwan, sai a wato ainihin rubuta wannan dalasimi guda biyu, sai a yi wa ƙwan hayaƙi da wato ainihin mi'a sa'ila da wato ainihin wannan turare mai
Yawwa, da maƙalu arzuk
da kuma lubba zakar, sai a yi hayaƙi, to sai a binne shi a ƙasan wuta. Insha Allahu, a ranar zaka wato ainihin wanda kai wannan a ranar zai zo gare ka insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Mun ba da wannan sirri ne domin yan uwa su amfana, sannan kuma duk wanda ya samu wannan sirri, to yana muna so ya mana subscribing ɗin wannan channel namu mai albarka, domin da abin da muka ɗora ya zama mutane sun same shi insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa'innan ɗalasuman guda biyu su kaɗai za a rubuta da niyya insha Allahu, niyyar wanda ake so. Wassalamu alaikum. Yauwa, saboda hali na ga kamar ba a ji turarukan ba. Turarukan su ne: na farko muƙula arzuk, na biyu mi'a sa'ila, na uku kuma shine lubban zakar. To da su za a yi wa wannan ƙwai na kaza wadda ta yi a ranar. Ƙwan da aka samu wadda kaza ta yi a ranar, to ashe za a yi rubutun, sannan kuma a yi hayaƙin, sannan sai a binne shi a ƙasan wuta. Wassalamu alaikum.